بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، bayan haka yan uwa, kyakkyawan zance shine littafin Allah. Babu wani zance wanda ya kai zantuttuka da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Fiyayyen koyi yana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine duk wanda ya yi koyi da shi ya huta. Allah ka ba mu ikon koyi da shi. Tsira da aminci ya tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da masu bin tafarkinsa da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yardan Allah za mu ci gaba da darussan da muke cikin waɗannan kwanaki na wannan wata mai alfarma, wata Ramadan, na bayanin ma'anoni na waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Muna masu addu'a, muna masu fata, muna masu kwaɗayin Allah ya sanya mana a mizanin kyawawan ayyukanmu, ya ba mu ikon yi don shi, kuma ya dawwamar da digadiganmu wajen bin umarninsa da kuma bauta masa. Muna cikin Suratul Mu'minun. Jiya mun karanta wasu ayoyi, amma ba mu karanta bayanan da malamai suka kawo ƙarƙashin waɗannan ayoyi ba, wadda insha Allah yau aran ma zai sake bi mana su. Wa qala rabbi ansurni bima kadzabun. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب انصرني بما كذبون. قال أما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
قال ربي انصرني بما كذبون فأوحينا إليه.
قال رب انصرني بما كذبون.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك.
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
نعم.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
نعم.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآية وإن كنا لمبتلين.
Barakallahu fika. Allah mai girma ɗaukaka ya ce bayan da Annabi Nuhu ya yi da'awa, ya gama iya da'awarsa, al'umma suka ki amincewa, suka ki karɓa, suka ki yadda. Daga lokacin sai ya yi addu'a, ya fara addu'a. Qala rabbin sirni bima kadzabun, ya ce ya Ubangiji na, ka taimake ni akan waɗannan da suka ƙaryata ni, sun ƙaryata abin da ka aiko ni da shi. Allah ya ce fa'auhaina ilaihi, sai muka yi umarni wa Annabi Nuhu anisna'il fulka, cewa ya kera jirgin ruwa, bi a'yunina, ƙarƙashin kulawanmu. Bi ma'ana yana kerawa amma mu muke guiding ɗinsa ga yadda zai yi. Wa wahayina, kuma bisa umarninmu, in ji Allah. Fa'iza ja'a amruna, yayin da umarnin Allah, al'amarin Allah ya taho na azabtar da waɗannan miyagu da suka ki karɓan da'awan Annabi Nuhu, wa farar tannur, lokacin da ruwa ya bulbulo ƙarƙashin tanderu, sai mu ce kasko, saboda shine za a fi amfanuwa. In aka ce tanderu, ta jama'a gari guda ba san da ita ba. Idan ruwa ya bullo, ya fara bulbulowa ƙarƙashin wannan kaskon, sai Allah ya ce masa fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn, ka ɗauki dukkan ma'aurata ka sanya su cikin wannan jirgin. Bi ma'ana mata da miji na tsuntsaye, na ƙwari, na tsirrai, na dabbobi, duka ya sanya su a cikin wannan jirgin. Wa ahlaka, da kuma iyalanka. Ya saka waɗancan kowanne a sami bibbiyu bibbiyu, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Wa ahlaka, da iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawl minhum, sai dai wanda kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansa cewa wannan halakakke ne. To a cikin iyalan naka duk yadda ka iya ba zai ɗauku ba, saboda ɗaukansu da zai yi bisa umarnin Allah ne. Shi yasa ɗaukan sai ya zama da sauƙi ya sa, ya ɗauki wannan da sauƙi ya sa. To amma wanda babu umarnin Allah akai ba zai ɗauku ba. Shi yasa in ka sami dama kai wani aikin alkhairi ka gode wa Allah, ba dabaran ka ba ne, ba wayon ka ba ne, ganin dama ne na Allah. Wannan za ka yi shekara guda ina son in yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, amma wallahi sai gagara yi, sai ka kasa gane me ya hana ka yi. To haka al'amarin Allah yake. Allah ya ce sai wanda kalman azaba ta riga ta gabata a kansa. Allah ya ce wala tukhatibni fil ladzina zalamu, kada ka ce min komai yayin da azaba ta dirka ko waɗannan da suka yi min shirka, suka ki bauta min. Wajen ka ga azaba ta tunkare su, ka ji kamar a sassauta musu ko kuma a ɗan ɗaga musu ƙafa a sake ba su wata dama, kada ka tunkare ni da wannan, in ji Allah. Sai Allah ya ce innahum mughraqun, dukansu za a dulmuyar da su a ruwa. Wannan ke tabbatar da bijirewa umarnin annabawan Allah halaka ce, saba musu halaka ne, kin bin kin karɓan abin da suka taho da shi halaka ne. Saboda haka yan uwa mu gyara. Allah ya ce fa'idastawaita anta wa man ma'ak, yayin da ka daidaita kai da waɗanda ka ɗiba alal fulki a cikin wannan jirgin, faqul alhamdulillahi alladhi najjara, sai ka ce godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tseratar da mu min alqaumi zalimin, daga mutane azzalumai. Kenan tseratarwa, kubutarwa daga Allah ne. In ka ga wata musiba ta faru, Ba ta shafe ka ba, kuma kana nan a wajen, ka gode wa Allah. Ba dabaranka ba ne, ba wayonka ba ne, wannan yi ne na mahalicci, domin kai bawansa ne. Yadda ya ga daman sarrafa ka, haka zai sarrafa ka. Sai ka mika wuya, ka gode masa. In ka gode masa, zai ƙara maka. Allah, mun gode maka da ka yi mu a cikin bayinka musulmai. Allah ya ce masa, wa qul, kuma ka ce, rabbi anzilni munzalan mubaraka, ya Ubangiji na, ka saukar da ni a masauki mai albarka, gari wanda yake da albarka, gari wanda yake cike da ni'ima. In aka ce albarka, shine dukkan abin da za ka amfana ko za a amfana, shine abin da yake nesa da cutuwa ta addininka ko ta rayuwanka. Idan ka sauka a gari sai ka yi asaran imaninka ya tarwatse a wajen, garin bai da albarka a wajenka, don rashin tafiyanka wannan garin shi ya fi maka. To gari mai albarka shine inda za ka sami ƙarin dama ka bauta wa mahalicinka, ka sami ƙarin zaƙalƙalewa, ka jajirce wajen bauta masa. Sai roki Allah, Allah ya sauke shi a irin wannan gari. Wa anta khairul munzilin, kai ne kafi kowa sanin ko saukar da mutane a inda ya cancanta, inda ya dace da su. Bi ma'ana, Allah shine maki wanda yake da mafi alkhairin masauki. To Allah, mun gode maka da ka zaunar da mu a nan ko ka samu dama iya bauta maka. Wallahi ka gode wa Allah. Da yanzu kana can wani gari, ba za ma ka ji kiran sallah ba. Hasali sallan ma kafin ka tashi ka yi, sai in ka tafi ofis da safe. Kaga akwai matsala, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wajiba ce da kuma lokacinta da Allah ya ajiye mata. To amma kai sai ka yi asara, ba ka jam'i, sai ka shekara guda ba kai jam'i da kowa ba, kuma akan neman abin duniya. Eh, akan neman abin duniya ne. In kaga baka samun dama ka bauta wa Allah, kai hijira. Allah ya ce inna ardi wasi'a, ƙasata tana da yalwa, ka je inda za ka sami daman bauta min, ka bauta min. Allah kai mana jagora. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la ayat. Lallai dangane da abin da ya faru da Annabi Nuh da mutanensa akwai ayoyi, akwai ababen wa'azi, akwai ababen lura. Allah ya ce wa in kunna la mubtalin, mu ko mun kasance masu jarraban bayi. Saboda ai da Allah ya aiko Annabi Nuhu, sai wasu suka yadda, wasu suka ki yadda da shi. Jarrabawa ne. Wanda suka yadda da shi sun ci jarrabawa, wanda suka ki yadda da shi sun faɗi a jarrabawa. To Allah ka dawwama da digadiganmu wajen bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Allah yana ba da labari akan Annabi Nuhu da ya yi da'awa, ya yi da'awa, ya yi da'awa, aka ki karɓa, aka ki yadda da da'awarsa. Kuma daga lokacin ana ƙoƙarin a ga an kakkaɓe waɗanda ma suka yadda da da'awar tasa. To sai ya addu'a, sai ya addu'a, ya roki Allah, ya Allah, Allah ka taimake ni. To kai ɗan uwa, duk lokacin da ka tunkari wani abu, duk abin da ka sa a gaba, duk lokacin da kake son yin wani abu, to abin da za ka yi shine kada ka zaci cewa iya ƙwazonka ko iya kalman da za ka ambata shi zai sa mutanen su karɓa. A'a, idan kai ka yi addu'a, kana son ɗanka ya gyaru, kana son iyalanka su shiryu, ka ɗora su akan matakaiya na ba su tarbiyya, na kulawa, na sanya su a makaranta wanda ya dace, to ka yi addu'a. Duk waɗannan ɗin suna da tasiri, amma sai Allah ya ga dama, sai Allah ya ga dama. Sai ka ɗaga ɗa ka kai shi a garin da ba a hayaniya, amma sai ya dawo maka da hayaniya. To ka yi addu'a. Addu'a takobi ce ga mumini. Addu'a shine kayan da mumini duk lokacin da ya sami kansa, ita ce abin da yake riƙa, ita ce jagorarsa. Annabi Nuhu ya yi addu'a, ce ya Ubangiji na, ka taimake ni, Akan waɗannan mutane. Sai Allah ya amsa masa addu'ansa. Allah ya amsa masa. Shi yasa sai Allah ya masa umarni ya ce to kai jirgi. In kai wannan jirgin, duk abin da zai faru dangane da wannan jirgin ya yi haƙuri. Ai ya sami jarrabawa lokacin da yake kera jirgin. Sun musguna masa akan kera jirgin da harce da kuma aikin gaɓoɓinsu. Sai ai yanzu ka sami sana'a, ka zauna haka kawai ba ka da abin yi, da haka ka ci gaba ai da ka miƙe. Haka nan miyagun kalmomi, Allah ya kiyaye. Saboda haka sai Allah ya ce masa, da zaran kaga ruwa ya bulbulo ƙarƙashin kaskon tuya, to maza ka tattara waɗannan bayan Allah, mata da miji, mata da miji, tsirrai ne, bishiyoyi ne, ƙwari ne, dabbobi ne, ka sanya su a wannan jirgin. Dalili shine ayoyin da za mu karanta a can gaba za su tabbatar mana dalilin. Ai duniyan ba ta ƙare ba. Inda duniyan ta ƙare a lokacin shikenan da an terminate, da an gama. To amma tun da duniyan ba ta ƙare ba, an tsamo waɗannan su aka sake raya wasu al'umma na daban. Allah ya mana jagora. Saboda haka sai Allah ya ce masa, da zaran kaga azaba ta tunkari waɗannan mutane azzalumai, to kada ka ce mun komai, kada ka nemi a sassauta musu, kada ka nemi a ɗaga musu ƙafa, saboda su sun cancanci a halakar da su, sun dace a yi musu irin wannan abin. Shi yasa ‘yan uwa, duk lokacin da kaga bawa ya fada cikin wata musiba, ya je ya tsoma kansa a cikin wata musiba, za ga ya cancanci wannan musiba. Amma in kaga ya sami wata falala, ya sami wani ni'ima a rayuwa, wannan ya sarewa ne na mahalicci. Saboda in ka ce ai kana nan kana bautawa mahalicinka, babu dare babu rana, kowane lokaci akan kiyaye dokokinsa kake, to kai tsaya kai tsam da idanunka, ka nutsu sosai. Ni'imomi nawa ya maka, wanne kake biya a ciki? Ni'imomi nawa ya maka, wanne kake biya? Amsa shine babu. Duk neman da ya maka, ya maka ni'ima ne ba tare da yana neman wani abu a wajenka ba. Ai bauta masa da za ka yi, kai za ka ci gajiya, kai za ka ci moriyan bautawan, saboda sakamakon masu bin umarninsa shine gidan aljanna. To in ka sami wata falala, wannan huwa cewa ne na mahalicci. In bawa ya je cusa kansa cikin wata musiba, to wannan sakamakon abin da hannayensa ya je ya jawo ne. Saboda Allah adalin sarki ne. Daga cikin adalcinsa shine abin da bai dace da kai ba na horarwa ba zai horar da kai ba. Allah ya mana jagora. Jama'a suna yawan koke-koke yanayin da muke ciki da halin da muke ciki. ‘Yan uwa, mu tsaya mai nazari. Idan muka kalli al'umman da suka gabata, Samudawa ne, Adawa ne, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Lot da sauransu da Allah ya halakar da su. Ba Allah ya halakar da su bane dalilin zunubin da suke aiwatarwa? Sai mu kalli irin zunuban da suke aiwatarwa a wancan lokacin wanda ya zama sanadiyan aka halakar da su. Mu al'umma na yanzu da muke raye a yanzu, daga cikin waɗancan zunuban wanne ne ba ma yi? Akwai wanda ba ma yi? Babu. Muna tauye mudu, ana tsare hanya a yi fashi, ana kashe rai babu dalili, ana ƙwace, ana zalunci, ana dukkan nau'in miyagun aikace-aikace. Dama zinace-zinace da luwaɗi an mayar da su kaman kayan ado ne.
To duk waɗannan an halakar da wasu al'umma a baya. Mu ko manzon Allah ya roka mana Allah ba zai halakar da waɗannan al'umma ba. To amma Allah na iya jarraban su sakamakon ababen da hannaye suke yi. Ba irin waɗannan ababen wanda ba a yi, har da ɗori, har da ƙari, wanda waɗancan da ba sa yi, mu ko muna yi. ‘Yan uwa, kenan ana iya samun jarrabawa sakamakon waɗannan ababen da muke yi, sakamakon ababen da hannaye muke aiwatarwa. Sai mu tuba. Idan muna son fita daga wannan yanayi, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Ya Allah, muna tuba, muna masu kaskantar da kanmu, muna masu mika wuya, ya Allah ka gafata mana. Idan muka yi haka, insha Allah za a sami sassauci. Annabi Nuhu ya ba da shawarin nawa mutanensa ai. Lokacin da suka sami ƙarancin ruwa, rayuwa ya yi tsada, me ya ce musu? Ya ce fakultu staghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Na'am.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Na'am.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Barakallahu fika. Allah mai girma ɗauka ya ce, sahar annabi Nuhu yake ba da shawari wa mutanensa, ya ce faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ya ce musu ku nemi gafaran Ubangijinku sakamakon laifuffukan da kuke yi. Ubangijinku ya kasance mai karɓan gafara. In ya karɓi gafara ya gafata muku, yursilis sama alaikum midrara, zai saukar muku da ruwan sama mai yawa mai amfani. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma zai ni'imtar da ku, ya ba ku gonaki, ya sanya muku koramai, ya ba ku ƴaƴaye na gari. To waɗannan na daga cikin ababen da idan bayi suka kasance suna saba wa Allah, matukan suna son su fita daga kuncin rayuwa, su fita daga halin ni'yasu da suke ciki, to su nemi gafaran Allah, su daina abin da suke yi. Yana daga cikin sharuɗan tuba, in ji malam Ahadari, daga cikin sharuɗan tuba na farko, ka nemi ka yi nadama irin wancan aikin da ka yi, ka yi nadaman aikin, kuma ka daina, kuma ka sanya a ranka ba za ka ci gaba da yin wannan aika-aika ba. To ‘yan uwa, in ka kalli zubin rayuwarmu a yau, wannan tsarin muke bi, wannan tsarin muke bi, haka muke rayuwarmu. Muna da dama abin da muka yi a baya. Kai hasali ma wani yana ganin wallahi dama ce ta kubuce masa, dama ce, rashin samun dama shi yasa ba a ɗan yi ribas aka ɗan yi ƙara'i ba. Inda an sami dama da an sake ribas, an je an taɓa abin da aka yi a bayan nan. To wannan har yanzu ba a tuba ba. Idan har mutum zai buɗi baki ya ce, ayya yaro baka sani ba, da ka yi min irin wannan abin, wannan kuskure ne, har yanzu ba tuba ba. Ai duk irin abin da ka yi na saba wa Allah, to ana son ka yi ƙoƙari ka shafe shi a cikin fayil ɗinka. Amma har ana buga misali da shi cewa da a lokaci kaza kai min irin abu kaza, da kaga abin da zai faru, har yanzu ba tuba ba. Kawai la'alla ƙarfi ya gajiya, dama ta kubuce, ko abin da za a iya sarrafawa da shi shine ya salwance. To yan uwa, wannan na daga cikin siffan ɗabi'ar mu ta yau. Ba ma nadaman mummunan abin da muka yi a baya, kuma ba ma dawwama wajen neman gafarar mahalicinmu. Saboda haka mu canza. In muka canza, Allah zai canza mana. Sai Allah ya ce, thumma ansha'ana.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Na'am.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Na'am.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم.
Na'am.
بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Na'am.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Barakallahu fika. Bayan da Allah ya halakar da waɗannan da suka kafirce wa annabi Nuhu, Allah ya ce thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akhar, sai muka sake tayar da wata al'umma ta daban. Bayan an halakar da waɗancan, ruwa ya ɗauke, to waɗannan bibiyu bibiyu da annabi Nuhu ya ɗauka a jirginsa, so Allah ya sake tayar da wata al'umma. Allah ya ce fa'arsalna fihim rasula, da ya tayar da waɗannan al'umma sai ya aika musu da manzo. Shi manzon da ya taho, dalili domin su bauta wa Allah, ba su da wani abin bauta ba Allah ba. Yake ce musu afala tattakun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku kasance masu bin umarnin Allah ba. Wa qala al mala'u min qaumihi, shi ma manya-manyan gari wanda suka kafirce daga cikin mutanensa, alladhina kadzabu bi liqa'il akhirah, bayan sun kafirce kuma suka ƙaryata cewa babu tashin alkiyama, in an mutu kawai shikenan, duk kwamacala, duk ɗirkaniya, duk hayaniya da mutum yayi babu. Har rayuwar sai ya zama kamar rayuwa babu dalilin rayuwa kenan, babu dalilin rayuwa in haka yadda suke zaton haka rayuwa take. Ai rayuwa kamar makaranta ce, kamar aji ne a makaranta, a shigar da mutum aji, a karantar da shi, a koya masa, ƙarshe a masa jarrabawa. To haka fa rayuwa take. Sai suka ce a babu wani maganar tashin kiyama. Allah ya ce wa atarafnahum fil hayatid dunya, Allah ya ce mun ba su wadata a gidan duniya, ga su su ne manya kuma ga wadata. Shi yasa in kaga wanda yake da wadata kuma ya sami gurbi amma yana tsaye a hanyar Ubangiji, wallahi ka jinjina masa, ka jinjina masa, ka karfafe shi. Mafiya yawa ba sa tsayawa a wajen, sai kaga can ya sauka shalda, can ya shiga jeji, nan ya faɗa rami, ya ɗan miko kanshi ɗan kaɗan a ɗan hango shi ya sake komawa. To amma ka ga mutum ɗoɗar yana kan hanyar Allah, wallahi ka jinjina masa. Allah ya mana jagora. Saboda haka sai Allah ya ce mun wadatar da su, da suka ji ga wadata, ga mukami, ga jama'a, sai suke cewa ma hada illa basharun mithlukum. Shi wannan mai kiran nan waye ne shi? Ba mutum ba ne kaman ku? Ya akulu mimma ta'kuluna min, yana cin abinci daga abin da kuke ci.
Wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana sha daga abin da kuke sha. Me bambancin ku? Mutum ne irin ku, yana ci yadda kuke ci, yana sha yadda kuke sha, yana da bukatu yadda kuke da bukatu. Sai suka ce wala in ata'tum bashara mithlukum, lallai in kuka yi da'a kuka yi biyayya wa mutum irin ku, suka ce innakum idan laqasirun, kenan kun zama wanda suka fada cikin hasara, ba ku da wani amfani. Suka ci gaba da cewa aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaba, yana muku alkawari cewa in fa har kuka mutu kuka zama turbaya, wa izama kuka zama kasusuwa, a innakum mukhrajun, cewa za a sake dawo da ku, wai za a dawo da ku wani rayuwa. Suka ce a'a, hayhata hayhata lima tu'adun, wannan alkawarin da ake muku cewa za a dawo da ku faufau ba mai yiwuwa ba ne, abu ne wanda yake nesa ba zai yiwu ba, cewa bayan kun mutu za a sake dawo da ku, an shige wajen, in an mutu shikenan. Su ne masu ra'ayin no life beyond the grave, ko wai an mutu an shiga ƙarƙashin kabari ba wani rayuwa kuma. Ayya dan uwa, kai kuskure wallahi. Wannan tunanin masu wasu riga ka wannan tunanin, amma yanzu suna karɓan sakamakon abin da suka yi, ba za su faɗa maka ba ne saboda babu dama su faɗa ma. To kai da yanzu kake fahimta, ake magana kake ji, ka waye. Allah ya mana jagora. Akwai rayuwa wanda za a tantance irin aikin da muka yi, za a ba wa kowa sakamakon abin da ya yi. Ai makaranta aka kawo mu, mu gama da ajin farko, mu gama da aji na biyu, mu gama da aji na uku. Shine kana yaro ka zama matashi, ka zama babban mutum magidanci, ka tsufa, shikenan sai ka mutu. Duk azuzuwan ka gama. Haka kawai sai a barka cewa ba za a saisin aikinka ba. Kenan kai za ka yi makaranta ka tsara azuzuwa daga 1 har 6, ko daga aji 1 har 4, ka yi musu jarabawa, ka ba su final sakamako. Allah ne zai yi kayansa, ba ta da manufa? Allah ya yi a ce ba ta da manufa? Haka kawai kowa ya aika aikansa ya tafi, wannan ya yi ɗa'a wa Allah kuma ya tafi a banza? Ai duk hankali mai kyau ba zai taɓa yarda da wannan ba. Shi yasa hankali mai kyau, alqalbu salim, zuciya wankakkiya, tuwafiqu bi naqal sahih, yakan dace ne da aya da hadisi. Duk mutumin da yake da wankakkiyar zuciya, yake da ƙwaƙwalwa gareriya garau, to za ka ga abin da zai ambata yakan dace da aya ne da hadisi. Zai yi wahala ya tafi nesa, saboda suna da alaka. Allah ya mana jagora. Sai Allah ya ce, suna suka ci gaba da cewa in hiya illa hayatuna duniya, ai rayuwa ba wani abu ne kawai sai wannan rayuwan, na mutu wa na haya, kawai za mu rayu ne ko mu mutu, shikenan. Wa ma nahnu bimab'uthin, ba za a tashe mu ba, ba wani tashi ku. In mun mutu shikenan sai mu zama ƙasa. In mun mutu kawai sai mu rididdige, ƙasusuwa mu su bushe, zama farare sal, shikenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya ce, suka ci gaba da cewa in huwa illa rajul, shi wannan annabin fa ba wani ba ne face sai mutum, iftara ala Allah kadhiba, wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta shi wa Allah. Haka suka riya. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, saboda haka mu dai kan ba za mu mika masa wuya ba. Dan adam irin mu mu mika masa wuya a wani dalili? Saboda girman kai kenan. Sai annabin ya ce qala rabbin surni bima kadzabu, ya Ubangiji na ka taimake ni akan waɗannan suka karyata ni. Sai Allah ya ce qala amma qalilun la yusbihunna nadimin, kayi haƙuri, ba da lokaci kankani su waɗannan ɗin za su wayi gari suna masu nadama. Shi yasa aikin laifi in aka maka nasiha ka dage ka daina, in ba haka ba wallahi kankanin lokaci ne sai ka fada cikin nadama, kuma nadaman da ba za ta amfanar ba.
Sai Allah ya ce fa'aqadarhum as-sayha, sai tsawa ta kama su bil haqqi, saboda sun cancanci wannan tsawon ya kama su. Faja'alnahum gutha'a, sai muka sanya su a rididdige, bi ma'ana ga sunan sun rididdige, sun kakkarya, an yi kace-kace da su. Yadda ka san irin zuwan ruwa in ya ɗebo tarkace zuwan farko ya yake tahowa, ya ɗebi yayi, ya ɗebi kara, ya ɗebi kashin dabbobi, ya ɗebi mushe, haka zai haɗa. To haka suka zama a wargaje, babu kyan gani. Allah ya ce fa bu'dan lil qaumi zalimin, rahama tana nesa da mutane azzalumai. Saboda haka ƴan uwa mu nisanci zalunci. Rahama takan nisanci wanda suke azzalumai. Rahama tana kusa ne da mutanen da suke ƙoƙarin yin adalci, suke bin umarnin Ubangiji, suke bauta masa sau da kafa. Allah ka dawamar da digadiganmu akan bauta maka. Insha Allah za mu tsakaita a nan. Fatan mu abin da muka ambata daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ya Allah muna roƙonka musibu da bala'ai da ake fama da ita a wannan ƙasa, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah kuncin rayuwa ka warware mana shi, ka sa mana mafita, ka sassauta mana. Ya Allah zuriyarmu ka tayar da su tayarwa wanda za su zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su a ranar gobe. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa don in yi alfahari da ku a ranar gobe. To ba da kowa da kowa ba ne ba, sai wanda suka tsaya akan hanyar Ubangiji. Ya Allah ka tallafa mana, ka dafa mana iyalanmu, zuriyarmu, ka ɗora su akan bin umarninka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.